Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. In Allah ya yarda, a bidiyonmu na yau za mu yi muku bayani akan wani application da ake kira Screen Lock, wato Touch Disable. Wannan application dai zai taimaka ma ne wajen locking ɗin screen ɗinka, musamman ga waɗanda suke ba wa yara wayansu suna yin kallo. To duk lokacin da za ka ba yaronka wayanka ya kallo, in ka sa mai bidiyon da kake so, to za ka yi locking ɗin screen ɗin yadda ba wani abu da zai iya taɓawa a wayan sai dai iya kallon nan. Sabida wasu lokutan ana samun mutum ya ba wa yaronsa waya ya kunna mai bidiyo kamar a YouTube ko kuma wani online abu dai haka, ko kuma ma ya sa mai bidiyo ya sa mai ya yi kallo. To akwai wasu lokutan da wani abubuwan za su ringa faɗowa wayanka, irin advert haka da ake yi na intanet. So wani bidiyon zai iya faɗowa wanda yaro bai dace ya taɓa ba. To idan ka sa mai wannan, ka yi locking ɗin screen ɗin, to ba wani abu da zai iya yi sai dai wannan kallon da ka sa mai. Kuma ba ma iya yaro ba, hatta babba ma, idan za ka ba mutum wayanka ka sa mai bidiyo ya kalla, to za ka iya locking ɗin screen ɗin yadda ba zai iya yin komai ba sai dai iya wannan bidiyon da ka sa mai, ko game ko dai wani abu haka da ka sa mai ya yi, to iya wannan abun zai yi. Wannan dai application ɗin kun gan shi nan, shine wanda muke magana a kansa. Kuma ana samun wannan application ɗin a Play Store kamar yadda ake samun sauran application. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga Play Store ɗin ku ga yadda mutum zai yi downloading ya installing na wannan application. Yawwa, kamar yadda kuke gani dai, gashi nan mun shiga Play Store. Za ka yi searching ne ka rubuta gashi nan touch lock ko screen lock, duk wanda ka sa to zai kawo masu da yawa. Gashi nan mun sa wannan touch lock ɗin, to kun gan su nan, ga su nan suna da yawa. Amma ni wannan nake bayani a kai, wance wannan muke bayani a kai shine muka gwada muka ga yana yin abin da ake buƙata, saboda wasu ga su nan dai da yawa, amma ba kowanne ne zai ma yanda kake so ba. To kamar yadda kuke gani dai, gashi nan na taɓa application ɗin, gashi nan ya nuna min ga sunansa nan, Touch Lock Screen for Kids. To wannan shine application ɗin da muke magana a kai. Gashi nan na riga na yi downloading ɗinsa, na installing, ya rubuta min sai dai na yi open ko kuma uninstall. To bari na taɓa open ɗin nan. Gashi nan ya buɗe min. To da yake na riga na yi downloading ɗinsa, bai tattambaye ni abubuwan nan ba. To kamar yadda kuka sani dai, idan mutum ya yi downloading na application yana tambayar permission, sai aka ba shi permission da kuma sauran settings na za ka saita pin da kake so ka yi amfani da shi. To ni duk na riga na sa. To da fari idan za ka fara amfani da application ɗin nan, za ka yi activation ɗinsa. A tsakiya ga wani guri nan da aka rubuta start service, to nan mutum zai taɓa. Da ka taɓa shi, gashi nan yana searching, yana searching, to shikenan ya fara aiki akan wayana. A sama gashi nan ga ɗan icon ɗinsa nan ya fito. Kun gani, gashi nan touch disable, to ya fara aiki. Yanzu a misali bari na je na buɗe bidiyo ku gani.
Duniya makaranta.
Kun gani? To da yake ban kunna shi ba. Gashi nan kun ga kamar da nake taɓa screen ɗina, gashi nan komai da komai ina iya yi.
Makaranta.
A misali na sa wa yaro wannan bidiyon ya gani.
Makaranta.
To kun ga gashi nan ina iya
A wuri uku ake sanin halin mutum. Idan aka ba shi aure, ko aka yi ciniki da shi, ko kanka da kanka.
Gashi nan ina iya taɓa screen ɗina, zan iya forwarding, zan iya rewinding, zan iya komai, duk abin dai da nake so, zan iya sa pause. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So idan kana so kai activation ɗin wannan application ɗin ya zama kayi locking ɗin screen, to sai ka ɗan yi slicing ɗin wannan ɗinka, notification ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna min ga wani guri nan da aka rubuta lock touch, kawai nan zan taɓa. Ina taɓawa. Kun gani na riga na yi wannan ɗin Na riga na yi disable.
Labari na 44.
Yanzu ba wani abu da zan iya taɓawa da ya taɓu.
Wani mai shago yake da yaro mai wauta.
Duk abin da na taɓa ba zai yi ba.
Yakan aike shi gida ya kai masa cefane.
Na riga na yi locking. To idan ka sa wa yaro wannan a bidiyo, ka sa wa yaro bidiyo ka yi wannan locking ɗin, to ba zai iya yin komai ba har sai fim ɗin ya ƙare.
Wata rana ya aike shi da leda cike da lemu ya kai gidan. Sai ya tarar ba kowa. Ya dawo ya kawo masa kayansa.
Ko da fim ɗin ya ƙare ma ba zai iya fita daga gurin ba, ka riga ka yi locking ɗin screen ɗin.
Mai gida ya kada baki ya ce,
Idan kuma kana so ka buɗe, sai ka ƙara yin slicing ɗin notification ɗinka kamar yadda
Ba da daɗewa ba mai gida ya aike shi ba tare da ya tarar da kowa ba.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan na jawo application ɗina. To kawai sai ka rubuta, sai ka ƙara taɓa inda aka rubuta "Unlock touch" ɗin nan.
ledar a wannan karo?
To zai tambaye ka
Darasi: ka yi hulɗa da kowa
wannan ɗin da ka sa, pin ɗinka da ka sa. To daman na riga na sa pin, kawai sai na sa pin ɗin. Gashi nan ya tambaye ni, da na sa OK shikenan. So kun ga ya dawo, zan iya taɓa ko ina da ko ina yanzu a wayana.
Kawo masa kayansa. Mai gida
Idan kana so ka ƙara locking ɗin screen ɗin, kawai sai ka ƙara jawo screen wannan notification ɗinka, gashi nan ka taɓa.
Kwai ne.
Kamar da kuke gani, kun ga na ƙara locking ɗinsa. To duk abin da na taɓa yanzu ba zai taɓu ba. Na riga na yi locking ɗin screen ɗina, duk abin da zan taɓa ba zai yi ba. So ko da babba ne ma, za ka iya locking ɗin screen ɗinka ka bashi wayanka idan zai kalli wani bidiyo ko wani abu haka. So ba zai iya yi ma komai a wayanka ba sai iya bidiyon da ka sa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zan ƙara yin unlocking ɗin application ɗin. Gashi nan na taɓa unlock, sai na sa pin ɗina 1234 da na sa, shikenan. Gashi nan na riga na buɗe screen ɗina, yanzu zan iya komai da komai. So wannan shine application ɗin da muka yi bayani a kai a taƙaice, sai kuma wani lokaci in Allah ya sake haɗa mu. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin namu mai albarka, ya daure ya mana subscribing kuma ya yi mana liking idan bidiyon nan ya burge shi, sannan a yi sharing ga sauran 'yan uwa. Mun gode.